Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya hada mu a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 10 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 22 ga watan 5 shekara ta 2021. Allah ta'ala ya hada mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ake wa suna masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da fatan Allah ta'ala ya masa rahama, da ke wannan babban anguwa tamu ta Locust, Ƙofar Gayan Zaria. Allah ya haɗa mu don gabatar da muhadara cikin jeren giyar muhadarori da aka shirya guda tara, shida ko biyar da 'yan uwa maza, sauran kuma don 'yan uwa mata, wanda jiya aka fara gabatar da na mata, kuma ga shi yau insha Allahu za a fara gabatar da na maza. Muhadarar da aka wa suna bayan kasancewar munasabar goron sallah ne, ka san kowane mutum wato yakan duba ya ga shi a fagen shi wani irin tallafi zai bada, dace da yanayin da ya tsinci kanshi. Ina tunawa wato Malam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama, bayan ya aurar da 'yarsa, sai Allah ta'ala ya kaddara bayan wani lokaci sai ta haihu. Sai ga to galiban idan an yi haihuwa za akwai hidindimu wanda shi uban ya yake yi, banda wanda mijinta ke mata. Akwai hidindimu da dangi da sauran 'yan uwa da abokan arziki suke na kai kaza a kai kaza. Sai ga shi to ai shi abin da Allah ta'ala ya sanya hanyar sa ne shine malanta, malami ne shi. Sai ya ɗauki alƙalami sai ya rubuta littafi, ya sanya ma sunan littafin Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud. Wannan shine gudunmuwar da ya aika ma diyar shi da shi. To tunda kin haihu, to ni gara na shine ga tsaraba wanda zaki fahimci menene hukunce-hukuncen abin haihuwa kuma ya za a yi tarbiyyar shi. Hakan nan kwana-kwanan nan Malam Abdulrazak ya haifan, Allah ya masa rahama, ba da ya mutu ba, shi ma da ya aurar da ɗiyarsa ko da zai aurar da ita, ya ga an sai kaza, an sai kaza, an sai kaza, duka dai wani abu ne wanda za a kai ma amarya. Shi ma ya ɗauki alƙalami sai ya rubuta littafi da Hausanmu. Da ya rubuta littafi ya sanya ma littafin Garar Amarya a Sunna, sai ce nashi gudunmuwa kenan a zauna lafiya. To mu ma idan an yi bikin sallah ko yara da manya ma sukan zo sai a ba su goron sallah. To wannan shine goron sallar da wannan cibiya Markazul Huffaz Tahdhib al Akhlaq take yawo take raba wa 'yan uwa, da fatan Allah ya mana gudunmuwa. Muhadarar nan zai mai take wato makirce-makircen Yahudawa. Kun san dole ne mu ranka bibiyan wannan don mu gane su da kyau, daga inda suka shige mu ko inda muka tuba musu ba mu sani ba, ko Allah ta'ala ya ganar da mu ya ankarar da mu mu nisanci wannan makircin. Wanda zai gabatar da wannan muhadara babban malami ne wanda yake kuma fagensa ne, shi ne Fadilatul Doktor Shu'aibu Salih, Fadilatul Doktor Shu'aib Rabi. Allah ta'ala ya basu gudunmuwa. Da kun san mun sanar cewa Shu'aibu Salih ne zai gabatar. To Allah ta'ala cikin ikonsa cikin dare sai Allah yawa wato kanwar mahaifiyarsa shaƙiƙiya rasuwa kuma a can Jos. Saboda haka ya tafi da ƙasdin jana'iza da sauransu. Kun ga tafiya Jos yana da wahala a ce an dawo yanzu. Shi yasa da safe da muka yi magana sai muka gama nemi alternative. Wanda ya zo mana dama shi malam har rubuce-rubuce yana da shi akan wannan fannin.
Allah cikin ikonsa na tuntuɓe sa kuma ya amsa mana tare da hidimomi da sauransu wanda ke gaban shi, amma ya sauke ya ce wannan jihadin insha Allah za a zo a gabatar. Muna fatan Allah ya malam gudunmuwa, ya bashi dacewa, ya bashi mu ikon faɗin daidai, ya fi shi kuskure. Akaramakallah, bismillah.
Insha Allah. Ga wannan dalima. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kamar yadda malin ya yi bayani, akwai dai wani karin magana da Larabawa suke cewa shay khairu min la shay, shay khairu min la shay. Hausawa suna cewa da hanau to gara mannau. Shi hanau, Allah raba mu da rowa, Allah ya kare mu daga fitinar rowa. Rowa fitina ce. A lalle mun yi waya da malam da za mu je gona, sai kaddara na ce mishi in za mu tafi gona ba zan zo ba. Sai wani za mu tafi gonan ba su zo ba sai da yamma, suka ce za asuba za a tafi. Na ce to ko kalmomi kaɗan bari in zo in ɗan faɗa, da yake da gaske tabbas na rubuta littattafai da wasu kuma littattafai na yi gyara, wasu suka rubuta ne gyara. Ga yana na ba ma liman guda ɗaya da shi malam a ƙungiyar Jama'atu za ta fi da ya kamata suna kamar shekara 8 da suka wuce an so a gabatar da wannan na rubuta su littattafai kamar guda 5. Na duba a gurguje ban ga inda nake ba, sai na ga waɗannan na dan samu yan kwarori. Kuma topic ɗin yana da muhimmanci ne, ya sanya na ga koda dai kalmomi in zo in faɗa. Kuma gashi an ce za a yi minti 10 ne ko minti 20, minti nawa ne aka agogon ma da aka sa a masallacin yanzu yake nunawa 12 da kwata. Na yaushe ne ban sani ba. An fi samu ci gaba. A liman kuma gashi nan da ran shi. A'a, ni ga wanda na gani da ido na. To nan ne, to batir ne, Allah ya sa a samu halin siyan batir a sa. Yana da amfani galibi da mutum zai karatu ya san minti nawa yake da shi don ya ba kowane ɓangaren da ya kamata, kada ya sakaci ga ɓangaren da bai kamata ya sakaci da shi ba. Amma dai dama kuma ban wani shiryawa na yi ba, sai dai insha Allah za a samu kalmomin da nake zaton Allah da za a karu. Yan uwa, zan tafi kai tsaye bidun muqaddimatu tawila. Lallai rayuwa yau, akwai wani malami mu, wani sha'ir yana cewa laysal buka'u, laysal buka'u wa in utilu bi muqni'i, al khatbu a'zamu qimatan min admu'i, tallahi ma jara az-zamanu wa la'tada bi ajalla min dhaka al-musabi wa awja'i, fuqida an-nabiyyu fuqida al-murabbiyu fa azlamat kullu ad-duna wal huznu حل بكل قلب موجع، ما زال بالقرآن فينا هاديا يهدي الأنام بنوره المتشعشع. كوكا ليس البقاء وإن أطيل بمقنع. Abin da ke rayuwa ke faruwa a yau, mutum ya zauna kawai ta kuka ba shi ne mafitan ba. Alkhatbu azamu qimatan min admu'i. A dan faɗi wasu 'yan kalmomi, a sanya ƙwaƙwalwa, a sanya tunani, a sanya basira, a kalli yadda za a yi, shi ya fi da zama a ta koke-koke. Abin da ke faruwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an binne shi, a yanzu an rasa murabbi, saboda haka duniya ta yi bakin irin.
Fuqidal murabbiyu fa azlamat kullu duna, duniya ta yi bakin kire. Wal huznu halla bi kulli qalbi muji'i, duk wata zuciya wadda addini ya dame ta, take da plan, good plan, future plan, tana cikin bakin ciki. Galiban in ana maganan plan, in wani na magana akan plan, ka sa shi a hannu sai baka tausayi. In ɗan shi ya tsaya yana mushi bayani, yana jan kunnen shi akan future plan, ina kare maka gaba ne. In ka ga ƙoƙarin da yake akan gaban da maganan da yake akan gaban, sai ka ga ya zama abin tausayi. Gaba a wurin shi nan da shekara 5, 10, 20, nan da lokacin da ɗan shi zai yi aure ya samu aiki. A ɗan siyasa ne, ran da zai zama kansila ko ciyaman ko ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, ko ya tsofe a kai shi sakataren majalisar ɗinkin duniya, ko ya gama a tattara baƙaƙe a ce shine shugaban baƙaƙe, shi baƙi ne, wai shine future. Kaga wannan wrong calculation kenan. Calculation is bad calculation, ba ma wrong calculation ba. In ya ce ita ma tunanin kenan, nan gaba ki riƙe kanki, kada ki yi ta maza, ba ta namiji ake yi ba yanzu. Ki fita ne ki riƙe kanki, kyan shi mijinki ya zama yaron ki na riƙe miki jaka. In kun je siyayya ki ce ya ɗauko jaka, ya ɗauko, shine future. Kai yakka mijinta bai isa ba a wurinta, shine future. A ranar da za a shayar da ita mutuwa fa, ina plan ɗin? Where is your blueprint a wannan date ran da za a shayar da kai mutuwa da 'ya'yanka, ran da za ku zauna a kabari fa, shekara nawa za ku yi maintain a cikin kabari? Ran da kuka zo aka tashi gaban Allah fa, ina future wannan? Babu. Haka kwakwalwar ta zama dormant, ta riga ta rufe, ba ta aiki. Saboda haka yanzu ɗin nan ma in yana zaune ka gan shi yana zaune, bai san daidai ina yake ba. Saboda haka ina za shi bai sani ba. Allah ya sauke. A ƴan uwa, lallai in an ce ba Yahude ana kallon shi da mataki uku, amma na san na ukun galiban shine ya janyo yasa ake so a yi magana a kan shi. Matakin farko, akan sa shi a ma'auni don a san daga ina yake, me asalin shi. Lallai a takaicen takaitawa, wannan ba ɓangaren da za a tsawaita ba ne, Ƙur'ani ya riga ya bayani. Asalinsu ana jingina su zuwa ga wato 'ya'yan Annabi Yaqub ɗan Ishaq ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma mazauninsu na farko ana sawa Misra, wanda ya zo a cikin Ƙur'ani zahiri, Egypt. Suka zauna nan, suka taso, kuma suka yi rayuwar wahala. A farko sun yi rayuwar daraja, amma ba su daɗe ba da wucewa Annabi Yusuf suka koma cikin rayuwar wahala. Sun yi rayuwar wahala, ba su samu yanci ba sai lokacin da Annabi Musa wato ya zo da saƙon Allah, suka fara jin ƙamshin yanci. Allah ya ƙwace su daga Masar, ya tafi da su, ya ce su je Ardul Muqaddasa. Haka ne ko? Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wannan zahirin Qur'ani ne ya tabbatar da source nasu na farko da rayuwarsu na farko Egypt. Kuma a Egypt din wahala suka sha, ba su samu wani mafita ba. To daga nan ne suka tafi Sham. Sham, in an ce Sham, Sham ta da, Sham ta da ita ce Sham ɗin yanzu, ka haɗa da Palestine da Lebanon da Urdu, Jordan, a wannan area gaba ki ɗayan ka haɗa su, su ake ce ma Sham. Ƙasa ce mai albarka ƙwaran gaske, kuma ana ce mata Ardul Muqaddasa. To Annabi Musa an ce su shiga wannan gari headquarter ɗin su zauna. To sai suka bijire mishi game da umarnin da aka ɗora musu, sai Allah bai ba su dama sun shiga da wuri ba, domin Allah ya musu uquba, ya tihuna fil ard, za su yi ɗimuwa a wannan fili kuma tsawon shekara 40. To kuma a wannan shekara 40 na Annabi Musa da Annabi Haruna duk suka rasu. Saboda haka ba su ga shiga garin ba. Da suka shiga wannan gari suka yi rayuwa a nan area nan ma sai suka yaɗa ɓanna. Yadda suka wahala da Annabi Musa ya wahala, Ya mutu a shekarun ɗimuwa. To haka suka koma suka ci gaba da ɓanna. Gashi wai su ne fa musulmin, su ne musulmin, amma suka zama ɓannata. Jigon aikinsu wanda Ƙur'ani ya shaida, kashe annabawa. Duk wanda aka turo ya karantar da su, sai sun ga abin da ya tsaro bai musu ba, sai sun kashe shi. Sun kashe annabawa da daman gaske. Ƙur'ani ya ce falima taqtuluna anbiya Allah min qabl. A ina suka kashe annabawa? A nan ardul muqaddasa, a Sham ta da. Haka suka yi ta rayuwa har zuwa lokacin da aka kore su. Rumawa suka kore su saboda ɓannan da suka yada a wurin. Allah ya kaskantar da su, ya wulakantar da su, aka kore su, aka ƙwace wurin. To wannan inda suka fito ne, ba buƙatar mu san inda suka fito din da abin da suke ciki, sai dai zai haskaka mana ne can gaba mun faɗi wata magana a ƙarshe don ka gane su suwaye. Lokacin da musulunci ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya fara karantarwa, bai samu matsala da su ba a farkon al'amari. Yana zaune a cikin garin Makka, sai da ya tafi garin Madina, nan ya samu su Banu Quraiza da sauran manyan gidaje guda uku na Yahudawa. Aka shirya huduna, aka shirya zaman lafiya da sulhu, aka zauna da su na wani lokaci. Suka koma dai ruwa ɗabi'ansu na da. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya tatta Ibn al-Qayyim al-Jawziyya na'am, a cikin Zadul Ma'ad yayi bayanin yadda manzo sallam ya zauna da su da yanda karken kowane ɗaya daga cikin ukun nan ya kasance. Dukkan su dai babu karko na kirki tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah ya kakkabe su, ya ci gaba da aikin shi. Suka sa rigar musulunci, suka shiga cikin musulunci don su ɓanata musulunci. Ba su samu nasara ba ta zahiri, kuma ba su samu nasara ba ta hakika, sai dai sun wahal da bayan Allah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da shi da ɗalibansa ba su ƙare ba sai da musulunci ya kama Fargana zuwa Ghana. Musulunci sai da ya kama Fargana, gabashin duniya mai nisa, mawara an nahar, gabashin duniya mai nisa cikin kankara zuwa Ghana. In an ce Ghana, ita ma Ghana ta da, ba ta yanzu ba. Ghana ta yanzu tana daga cikin Ghana, amma Najeriya ma Ghana ne yayi. In an ce Ghana shine ƙasashen baƙaƙen fata, suna ke ce ma Ghana a wancan lokacin da ɗaliban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗalibansu suka mamaye duniya. To waɗannan ba su ƙare ba, min Fargana ila Ghana sai da aka samu musulunci ya kama. Dama kuma wannan eriyan, yan ku lura da map da rayuwa, wannan eriyan ita ce ake ce ma duniya dama. Inda ba nan ba ƙauyuka ne, ba duniya ake ce ma wurin ba, ba dai lahira ake ce musu ba, ba duniya ake ce musu ba. Kuna jin ƙara? A inda ba nan ba, ba duniya ake ce mashi ba. Duk annabawan da aka yi tun daga farkon duniya har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun yawo ne a wannan area daga Fargana ila Ghana. Inda ba nan ba, irin ƙauyukan nan su America inda suke da Bermuda Triangle, suke da wurare masu haɗari. A waɗannan 'yan ƙauyuka ne duka-duka daga baya-baya aka gane su. Nan wurin ba duniya ba ne, daji ne kawai. Shi sa taron 'yan ƙwadago ne da maɓannata kawai a area. Ba wani ƙoƙari ba ne don kaje nan ka yi rayuwa, kuwa kana son 'ya'yanka da kai da matanka ya zama kuna ɗauko hoton rayuwa daga can wurin. Kana ɗan binni ka koma can, me za ka yi a can? Nan ba duniya ba ne, taron 'yan ƙauye, taron ƙauyuka ne da 'yan cirani. Shi sa kun ga ai ko yanzu America ai taron 'yan ƙwadago ne kawai. Black American ko Indian American, Chinese American, Arab American, kowa American, taron baki da yuyuyu. Kuma dokan kasansu ma, constitution kasansu shine a tsara tsarin doka wanda zai kare mutuncin bako. Yi ne tsarin mulkin su. Da aka ɗauko aka kawo Najeriya, ai mun shiga rudu ne da hayaniya kawai, sai dai a kudu. Don ba haka ba mu a Najeriya waye bakon to? Me zai kai ma ɗauko mana tsarin baki, tsarin su a kawo mana Najeriya? Ba mu bukatun shi. Ba mu kuma ma je Ingila ko wani wanda yake so yan kasa ne, Ko a je Paraguay ko Holland ko wasu wurare tarkace waɗannan tarkacen ma tarkacen ne a samu nan. Amma waɗancan matsala ne, Allah ya taimake mu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son dan haskaka ne shi ma dan zai fassara mana inda muke so mu je ne. Manzo sallam da shi da ɗalibansa ba su kare ba daga Fargana ila Ghan, sai da suka durƙusar da duk wata daula ko musulunci ya shiga ko ina, suka durƙusar da Faris da Rum da duk wata daula wadda take wato take da matsala wurin yaɗa ɓanna a doron ƙasa, sai da suka durƙusar da ita. Ya zama harshen faɗa a ji shine harshen musulunci. Kujeran halifa ita ce take da faɗa a ji. Duk da yake kujeran halifa manzo sallam ya riga ya ɗiba mata shekara 30, ya ce bayan shekara 30 kawai za a yi, daga bayan shekara 30 sai dai mulki, halifanci ya ƙare. Kuma hakan ya tabbata. Wannan kujera manzo Allah ya kafa ta a garin Madina ne a masallacinsa. Daga na aka yanke shi ɗaliban da suka mamaye duniyan nan. Amma halifa na huɗu, sai na Ali bin Abi Talib radiyallahu an, sai ya ɗauke kujeran. Da ya ɗauke ta daga Madina sai ya kai ta Iraq. Tun da ya kai ta Iraq, daga can sai ta fara yawo, ta ci gaba da yawo, tana yawo, tana yawo, tana yawo, tana yawo. To shine ta ɓace, ta canza daga halifanci ta koma mulki. Mulkin nan daga nan garin zuwa can garin, daga wannan kasan bayan shekara 300, 200, 500, 100 kaza, har ta je ƙarshe ta je Taki, ta je Constantinople, ta je Turkey, ana ke ce ma Turkiya a yanzu, Taki a yau. A nan kujerar ta zauna ta ƙarshe. To wannan duk wannan tafiyan da aka yi har kujera ta koma Turkey, Yahuda suna ta aikace-aikacen su, sun shiga cikin musulunci, sun gane gaba da gaba da musulmi ba zai yiwu ba, sai dai a shiga cikinsu a fasa su, a ba su tunani iri daban-daban. To amma daga 1800 1800 sai suka fitar da wani sabon plan na shekara 100 zuwa 1900, cewa ya kamata wannan kujerar ta riga ta ban Madina tana yawo a duniya, to a karya ta gaba ɗaya, a san yadda za a yi a karya ta. Domin in ba a karya ta ba, duk yadda al'amari ya kai a waɗancan lokutan, duk yadda duniya ta kai dai ana jingina kai zuwa ga musulunci, cewa halifancin musulunci ke jagorancin duniya. Kuma ana sauran halifa duk yadda ya kai, duk yadda abu ya kai ga watsewa dai ana jin musulmi ne, ana jingina kai kuma zuwa ga musulunci. Saboda haka daga 1800 suka shirya plan na shekara 100. Dama plan ɗinsu ƙarancin shi shine shekara 50. Suna ce mishi ko hamsiniyat, shekaru 50-50, ko kuma a shirya shekaru 100. To amma jigon tsarin shine a san yadda za a yi a nemi kuɗi. Sun fahimci idan suna so wannan kujeran ta tafi cikin tsarin za su sai sun yaɗu a duniya, su ma sun je sun nemi kuɗi. An gane wannan ko? Saboda haka suka rinka shirya tsare-tsare iri daban-daban. To a nan ne za ka sake samun Bayahudi a mataki na uku. Matakin farko kafin zuwa musulunci, mataki na biyu lokacin da manzo Allah yake gudanar da al'amuran shi da shi da ɗalibansa, da lokacin kuma da kujerar shi ta fara yawo. To daga wannan lokacin ne a suka fitar da manyan littafai guda biyu, Talmud da Protocol. Na san dai protocols galibi akwai yan boko da yawa nan. A libraries naku na cikin gidaje ba a rasa protocol. Theories ne iri-iri, kuma agenda ne iri-iri. Kuma galibi idan ma baka yi nazarin protocol ba, ba za ka gane a wannan zamanin kenan, ba za ka gane saƙon da ma Allah yake bayani game da Yahudi ba. Wato za ka gan shi da kyau in reality. Shi ya sanya idan ka shiga littafin za ga yadda suka kasa duniya, suka tsara ta, da kuma da su je su nemi kuɗi. Duk da suka rarrabu a duniya sun je neman kuɗi ne. Ko Najeriya ne da suka zo, ba sun zo na ba ne, sun zo neman kuɗi ne.
Kuma cikin lissafin shekaru 100 nan za a kasa duniya, a sayar, a yi mata kuya kuya, fegi fegi, a saida ta, a tsintsinka ta, domin ya su samu sauƙin rarraba kan mutane don su samu duniya a hannu. Amma kuma babban target shine wancan kujeran da take yawo ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga nan garin zuwa nan garin, daga wannan kasan zuwa wannan kasan, bayan shekara 100 kaza ta koma nan, bayan shekara 100 kaza ta koma nan. Suna tunanin in sun gama samun kuɗi, to wancan kujeran suka karya ta, to abin da suke so su cimmawa na ƙarshe za su cin masa. Kuma wannan target ɗin nasu na ƙarshe shine Qur'ani ya tsoratar da mu. Aya ƙwara ɗaya da saƙo guda ɗaya a Qur'ani, Allah yana gaya mana end ɗin ƙarshen, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabil qubur. Ya kun kuka imani, yanzu manzo Allah ya riga ya zo, Qur'ani ya zo, hasken Allah ya zo, kada ku kuskura a samu wani gaba da zai zama kun yi kafaɗa, kun jibinta al'amuranku, wanda suke jagorancinku suke haska muku hanya ku bi, su ne Yahuda. Domin sai Allah ya ba mu hoton su, shi ba Yahudi waye shi? Shi ba Yahudi ƙarya isu min al-akhirah, su Yahudawa sun yanke ƙauna daga lahira, sun yanke ƙauna daga lahira. Kawai taken su a protocol shine a san yadda za a taimaki shaidan. An zalunci shaidan, yayi laifi kwara ɗaya, an kore shi daga gidan aljanna, ba zai yiwu ba a taimake shi duniya gaba ɗaya ta lalace. Shine primary assignment ɗin. Shi kenan layi ɗaya, a san yadda za a taimaki shaidan duniya ta lalace, tunda shi ma ajandan shi kenan, duniya ta lalace, to a taimake shi. Sai Allah ce ƙarya isu min al-akhirah, sun yanke ƙauna ba su ba lahira, suna da tabbaci sun yanke ƙauna ba su ba lahira, ba su ba samun rahaman Allah. In saƙon yi maka wuya baka gane ba, akwai abin da malaman balaga suke ce ma tashbihu tamthil. Sai ce qad ya isu min al-akhirah kama ya isa al-kuffaru min ashabil qubur. Yanzu mutum ya rayu kafiri, ya mutu kafiri, ya shiga kabari kafiri, ya haɗu da Allah yana kafiri. Kenan wannan yana da fact, yana da tabbas na cewa ya lalace, shi dan wuta ne. To haka ba Yahude yana raye a doron ƙasa ya tabbatar da haka yake. Irin matsayin da wanda ya rayu kafiri, ya mutu kafiri, ya bayyana a kabari kafiri yake, irin matsayin da ba Yahude mai numfashi a doron ƙasa yake kenan. Saboda haka ajandan shine kawai 5 credit in ake nema na shiga wuta ya zama kowa ya samu, ba sai an tsaya wani screening, an tsaya wani kaza ba, kawai sharɗan shiga wuta kawai a cika su. Wannan shine asalin ajandar. Shi ya sanya ake neman tsari so kusan 17 kullun ake karanta Fatiha. Yanzu liman ya karanta mana Fatiha: ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yanzu nan ya karanta mana mu nemi tsari daga hanyoyin nan guda biyu na batatu da mayahude, saboda hanyar haɗari ce, kuma ajandan shine a lalace. An gano wannan ko? Saboda haka to wannan alalacen suna ta neman yadda za su yi su samar da shi a doron duniya baki ɗaya. Manzo sallam ya riga ya zo ya bokare su haka, ya kankane su, kuma ɗalibansa sun kankane, sun yi bakin ƙoƙari, sun shiga cikin addinin, sun zama munafukai, suna ƙoƙarin rarraba mutanen al'umma manzala, suna rarraba su, kuma sun rarraba sun rarraba, sun yi bakin aikinsu, kuma kowane ko suwa suka rabe can ma sai su ƙara faffasuwa, su ƙara wawwatsewa, ba za su ƙyale su ba. Ai ku lura sun karanta musulunci sosai saboda wannan ajanda. A kamus na farko na larabci nasu ne, Munjid, bai hude yi shi. Kai sunna ba hadisi muke takama da shi ke fasara mana Qur'ani ba, in ba sunna zaka rayu ne? To kamus na farko na hadisi shi ma na Bayahude ne, saboda su ma sun maida ma kansu primary assignment na wanda za su zama za su shiga cikin musulmi, dole ne su haddace Qur'ani. Ɗaya kenan.
Dole ne su san littafan sunna guda takwas. Littafan sunna guda takwas su ne wanda muke cewa kutubu sita, sai ka ƙara da Imam Muwatta na Imam Malik da Musnad na Imam Ahmad. Kuma kamus ɗin nasu haka yake. Kuma malamanmu na farko su ma shine assignment ɗinsu, shine karatun naziri. Naziri ga kowane musulmi ya taso a wurin maman shi haddace Qur'ani, a wurin baban shi ya samu littafai takwas, kutubu sita, sannan ya samu Muwatta na Imam Malik, sannan ya samu sunan Imam Ahmad. Wannan karatu ne na yan nursery da firamare. Shi yasa galibin kana karanta littafai irin su Muhammad ibn Abdul Wahhab da wasu littafai, sai ka ji kawai su ce ja'a fil athri an wane an wane. Suna ga in hadisin a cikin waɗannan littafan guda takwas ne, ba buƙatar su ce wane ya rawaito, saboda wannan aya firamare ka haddace shi, ka haddace Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawud da wanda ka riga ga yan karatun yan firamare ne. Amma yanzu me muke ciki? Bari mu dan haskaka, sai dai sai haƙuri. Yaro tun 4 za a tashi da maman shi da baban, ba tashin hankali, a tashi a wanke kaya, a sa a sai wasu musu bobo da cizi da waye. Ba ana suka masu provision ba ne, Allah ya karo muku jari, Allah ya karo muku jari, a ƙara a so musu wannan. Saboda haka yaro in ya sha, in ya je makaranta, mu masu makarantu muna ganin wannan problem din. Duk yaron da ake kawo mai wannan tarkacen, kullum zaka iske akalla ya hau so shida. Saboda haka ɗanka da ya dawo makaranta, kana ta ka biya kuɗin makaranta 50,000, da ya dawo an ci an yi karatu sai ce ba komi ba. Gaskiya yana layin kashi. Da ya sauka fo ƙarfe 8, 8:30 zai koma ya sha. Wai ba za a je a samu yaro aduwa, a so goruba, a ɓamɓare shi, a so wannan a ba yaro ba. Wai idan ka ba yaro goruba ya zo ɗan naziri ko ɗan firamare, ko break aka tashi ba za ka yi cikin yan Chinese ba, saboda yana da assignment. Wannan gwagwayen goruban bai gama ba, shi yana gefe ne, akwai aikin da ke gaban shi, yana nan yana nan wurin duk Chinese ɗin da za a yi bashi a ciki. Amma yaro ka bashi cizi yana zuba ya lamuke, da bobo ya zuke, yana tsalle ɗaya biyu uku ya zazzage, sai zawo hera da da sai bayi. In makarantar annaji su samu ruwa su samu yara ƙwaya su ta dura bayan Allah ƙwaya suna sha, yara gaba ɗaya sun lalace malam. Kuma ba wani karatun da za su koya musu, da ma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim za su koya ma shekara 3, wallahi ba komai. Da ayatul kursi, oh, sai dai ka sai dan capital Kaduna Zaria Tudun Jukun locus, kai ana karatu, yaron ka ya zai zama dan iska kawai, Allah banza a wofi zai yaro zai lalace tun daga farko, yaro zai lalace bai san komi ba. Allah ya sauka. A zame ne wannan yasa ne wannan maganar, ku ya haƙuri. Saboda haka suka shiga cikin musuluncin, suka yi bakin ƙoƙari wajen raba musulmin, suka yi abin da suka iya suna ta yi kuma. To amma suka tabbatar da wannan ba shine zai kai ga gaci ba, sai wannan kujerar sun rasa ta. Saboda haka plan na shekara 100, saboda haka shekara 100 na cika 1900, akwai wani Tido, menene sunan shi, na manta sunan, kaga da kun ga min da wani na rubutu da na ba ku faifa. Shi ya ɗauki takarda ya je Taki 1900, ya ba Abdulhamid, ya ce to yanzu fa lokaci yayi da za a zo a raba duniyar nan. Na farko Sham, a Ƙur'anin sai ya ce a Ƙur'anin ku Allah da kanshi ya ce mu shiga namu ne, udkhul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, wannan ƙasan namu ne. Sham gaba ɗayanta a mafin nata, duk wani musulmi da ke ciki a cire shi, a ba mu Kudus na kakanninmu ne, da ariyan gabaki ɗaya su fita. Sai ce wannan property ne na musulunci, in sun ga an karɓi wannan wurin to ba yi da rai. To shine suka jawo wannan faɗan da aka yi, aka samu kuskure mala. Manyan ƙasashen musulmi ba buƙatan faɗe su, suka ruɗa su, suka ce ai ma wanda suke mallakan suke mulkin musulmi ba ma Larabawa ba ne, Turawa ne ma. Saboda haka wannan abin ya kamata ya koma wurin jikan manzan da abin nan jikokin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya koma hannun Larabawa. Malam sai aka samu matsala, kusan Larabawa gaba ɗaya suka mara ma Europe ƙarƙashin jagorancin Ingila, suka mara musu baya, aka tunkari daular nan gaya ma. Sai ranan da aka kashe halifa, shi shugaban Taki na wannan shekaran, an kashe shi a 1909.
1909 ana kashe shi, ai Saudiya suka fara sa hannu aka suka gane sun yi kuskure, an gama, an samu matsala. Suna kashe shi aka ca aka fara, dama sun riga sun shiga ƙasashen duniya sun kakkasa ta, suna ta ɗiba shekara 100 suna ɓanna. A ayon kun lura a 1900 manya-manyan fada suka yi zafi hatta a Najeriya yi. A 1900 hatta a Najeriya musulmi musulmi a ta sarkin musulmi na Sokoto da zafin fada yayi yawa. Ba nan ba mu ne, duk duniya suka kasa shi. Plan ne na 100 years daidai, 1800 to 900, 1900, 1900. Ai har Najeriya lokacin abu ya zafi, can kuma headquarter su ma abu ya musu zafi, saboda suna final decision, suna matakin karke ne kawai lalle a ruguza duniya, a yada wannan bannan wanda ake mana kasheji tuntuni a Qur'ani, tuntuni a Qur'ani. Wannan ajandan lokaci yayi da za a cin mata. Daga wannan idan ka duba protocol, to sai ka ga yadda aka tsara Majalisar Ɗinkin Duniya da tsarin da ake so duniya ta zama a yau. Wannan shi ya jawo ina jin sa aka ce a yi magana akan haka. Wai ina muke daidai yanzu? Inda muke daidai yanzu, Allah ya sauke. Sun yi nasaran cire wannan kujera a 1909, kuma ba su bar Turkey ba sai 1928, 1928. Ba su fita a 1928 ba sai da suka tabbatar da duk wani abin da za su kakkaɓe ta can sama sun kakkaɓo, sai dai su wo ƙasa, su bi sauran ƙasashe su zare abin da za su zare, sai su canza da sabon tsarin da suke so su tsara, a tafi a matakin ƙarke na rayuwa, a shiga haɗari na ƙarke na rayuwa. Shine rayuwar da mu muke ciki yanzu, ita ce rayuwar da muke ciki mu yanzu. Sun tsara abubuwa da yawa. Ko littafi da na ba liman, ba ni na rubuta shi ba, amma na yi gyara a cikin shi shekara 8 da suka wuce ko 10. Akwai The Truth About the Jew, shi ma ba ni na rubuta ba, amma na yi gyara a cikin shi. Akwai Freemasonic Gender. Akwai wani rubutu kuma da wani shi wani Abdurrahman Hambaka Almaidani da Larabci ya rubuta, Makayidul Yahud. Wani yana tebur ɗina har yanzu. Ajandodin da suka taso daga 1950 zuwa 2050, yanzu mana 2020 nawa ne? 2021. To 1950 zuwa 2050, a yanzu kana kallon tashoshin Larabawa za ka ji ajandodinsu 20 30, 20 50. Kuma shi ma lissafin calculation ɗin da ake ciki na yanzu, shi ma dai ai GDP stroke PPP na economy na duniya, ai duk ajandan ne na me za a kare a 2050. Ai ajandan ba ana tunanin wani da 2050 ba jama'a za su yi yawa ba ne. Akwai shi, amma barazana ce, ba shine jandan ba, ba shine lissafin ba. Allah da kanshi Qur'ani ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Allah ba yana halitta ne da haukawa ba, hauka ake yi ba. Kowace shekara Allah na tsara yawan wanda za a haifa da yawan wanda za su mutu. Ba ana haihuwa ne da ka ba. Dole ce maka ana haihuwa da ka, bai masa abin da yake bai san Allah ba, bai san kanshi ba. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kowane abu muna halittar shi ne da lissafi. Kadangarun da za su rayu a 2021 a rubuce suke, ba za sa su wuce wannan ba. Kwaɗi, kaji, raguna, shanu, mutane a lissafa suke. Shi yasa Labudda an namut, wato ba dole ne a mutu. Galibi theories ne gashi nan duk kuna tare da su, kuma wasu theories din suna dawowa kanmu, wasu kuma kamar ba mu aiki da su. Kuma bayan gashi muna karatun nan bakin gwargwaro, ana karatun Qur'ani, ana karatun hadisi, ana research, theories iri-iri muna dubawa. Ajandan 1950 to 2050 da GDP na economy da za a samu a 2050, duk barazanar banza suke mutane, shine last agenda din, shine agenda na ƙarki. Su suna ga su ne duniya, sun durƙusar da kujera maza sallam, sun canza ta da ai daga durƙusar ita aka fara preparing na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ai sai da aka rasa ta sannan aka fara wannan, aka samu da Majalisar Ɗinkin Duniya kuma da ajandojin da ke kai. Littafin da ke wurin malam za ku gani ajandojin da ke kan kowane sashi na ilimi, na economy, na gina ƙasashe, na raba duniya a sai da kuya kuya, duk za ku gani da ajandojin. To amma duk sun gama calculation, kuma abinda suka so su cimmawa a 2050 sai zama yadda economy na duniya ke tafiya ba haka zai bayar ba, ba haka zai bayar ba. Kuma ajandan su akan Najeriya, ba Najeriya ne take da green white green amma a tsaye ba? Ai ba tana kaɗai ke da green white green ba. Akwai green white green a kwance, akwai green white green a tsaye. Ban san ko kuna ganin abubuwa fa, wasu wani ba bai gani, na lura wallahi wani baya gani, ko tuta aka kafa baya ganin ta da kyau, baya gani, ko yana ganin kamar wani na ful fal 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 kawai. Yanzu da Netherlands, yanzu France, tutanta ita ma ai nata kalan a tsaye ne, ai ba ita ke da wannan kalan ita kadai ba ai. Amma wanda ke da wannan kalan ba tsaye yake ba, kwance yake. To Najeriya tana daga cikin ƙasashen da yadda suka ɗauke ta, suka yi calculation, suka gama lissafinta daga 1950 zuwa 2050, ta ba su mamaki, ba haka take ba shi. Domin Najeriya, ai Najeriya kusan ƙasa ce mai ban mamaki. Za ka yi ɗakin a saman gidanka fa, ka yi ɗakin ka yi watsi da shi, bayan kwana 2 ka ga masara na goyo. Najeriya ne za ga wannan arzikin, ba ƙaramin arziki ne ba fa. Kai calculation din ya ba su. Saboda haka Najeriya tana daga cikin ƙasashen da dole ita ma sai an ɗauki mataki a kanta, saboda economy din by 2050 za a yi reversing ne gaba ɗaya, abin zai juya, kuma za su sha da ɗan kaɗan ne, za su kasance ƙarfin da suke da shi a duniya sai sun yi da gaske kai 25%, 75% zai kubuce musu. Shine yanzu ake preparing duk wata ƙasan da ya za a durƙusar da kaza na ƙasa kaza, a durƙusar da kaza na ƙasa kaza, ya zama by 2050 ba su samu wani ci gaban ba, saboda sabon ajanda ne za a yi na shekara 100. Ana lissafin shi. Shi ma ai kuna nan kuna bibiya, kuna nan kuna bibiya, ai ana bibiya, ai ana karatu, ai kowa na da laburi a cikin mu nan kaf. Dan dai da gidanka ba za a ce ga store ɗin abinci ba laburi ba, ai ba zai yiwu ba. An ko ba laburi to ai ba gidan kenan. To me amfanin store ɗin abinci? Me za a ci a ci abinci a me? To ba karatu za a yi ba? Ayya, to ai shikenan sai a zo gida kama ka ai bacci a ina? A ya za a ce an yi store ɗin abinci ba labiri a gida? Ai ba daidai ba, ai kuskuren ma ya kai. Ina masu duba gari, ya kamata su rinka duba labirarin gidajen mutane fa. In ba littafi masu kyau, ba kayan karatu masu kyau, a ɗauki mataki. A ina so in kai mu ne don ku gane daidai da muke. Saboda haka duk abin da kuka wani coronavirus kaza, yaƙi ne akan economy, faɗa ne akan economy. Yaya za a yi yanzu kawai, ya za a yi suwana su durkushe, yaya za a yi ƙasa kaza kada ta kai labari, ya za a diran ma ƙasa kaza, ya za a yi a samu matsala kaza, don su gani me za su iya gyarawa kada a tsallaka 2050, ya zama suna da 20 15 ko 20 ko 25% na faɗa a ji a duniya. Banda wannan, dan kana da kuɗi kana da fawa, in baka da kuɗi baka da fawa. Saboda haka Najeriya sun lura tana da kuɗi, kuɗin ma ba wai na wasa ba. Shi sa kaga zinaran da ke daga jihar Kaduna zuwa Zamfara zuwa Sokoto zuwa Niger, wannan inda muka yi mahaɗa, Sai bara ne wai gwamnan bankin Najeriya ke cewa congrat, wai an yadda yanzu a haƙo. Da ku tun 2015 ake murna za a haƙo zinari. Aka ce ai ba Najeriya cikin kasuwan zinari, ai ba sa ta a lissafi ba, yadda ta haƙo ba. Kuma wahalan da za a sha, kuɗin da za a kashe a tono zinaren shine kuɗi mafi karanci a duniya wanda za a yi amfani da shi wajen haƙo zinari. Ba za a ci wuya ba. Kuma ga zinaren a narke. Aka ce ba mu daga ciki, aka yi ta wahala. Buhari na aka yi ta wahala da gwamnati, aka yi ta cike ciki, ana sa mana haraji, ana biyan kuɗi, ana biyan kuɗaɗe. Da ƙyar yanzu aka yadda za a haƙo. Shi na ke mana congratulation na banza, tunda sharuɗan fa na ba ai ya karanta sharuɗan kun ji ba, kuna bin labaru ba, ba ga ma'aikatan banki na ba. Ingila za ta haƙo, kamfanin Ingila ne zai haƙo. Idan ya haƙo zai je ya sayar. In ya je ya sayar sai zo ya gaya ma Najeriya na kaza ya haƙo, na kaza ya haƙo, kuma kaza ya sayar, sannan wahalan shi kaza ne, sannan za a ba Najeriya nata. To which type of congratulation wannan? Wannan congratulation da aka yi mana me sunan shi? Wani a harkar mineral resources ba komi ne ba zinara na akwai su da barkatai. Saboda haka Najeriya akwai agenda, akwai question mark a kanta. Ku karanta GDP dollar stroke PPP economy na duniya, amma suna ɗan sakin kaɗan, amma ai kuna da hanyoyin da za ku samu details, ku bi ku samu details ɗin. Yan uwa, ba Yahudi bayan ya karya wannan kujera, to sai ci gaba da tsarin da dama tuntuna Allah ke jan mana kunne a kan shi, shine yaya za a yi a yada ilhadi a doron ƙasa, mutane su taso su ba musulmi ba, su dai ba dai musulmi, tunda ba musuluncin za a basu su yi ba, kuma ba za a ji su yi wani addinin ba ma, kawai 'yan duniya. Shine ajandan. Kaga in ka ɗauki Islam, musulunci, ka zo cikin mu kawai margwara da kanmu, kai kowannen mu nan ya ɗauki masallacinsu. Baitin da na kawo, fugidal murabbi fa azlamat kullu duna. Yanzu wannan masallacin ina table ɗin shi na yaya ɗaliban da ake so su gano ilimi daga ƙasa, tun daga asali, su rinka kallo da kyau. In dai karatu ne tsakanin Magrib da Isha, karatu ne na minti 30 bayan sallar subahi, ran da ka zo za a yi, ran da baka zo ba za a yi, ko baka littafi za a yi. Wannan sunan shi nasiha. Kuma in ɗaliban duka haka za a yaye su, guragu ne, sannan za su yi zo su ta gaddama akan abin da bai ma dace ba, don karatun a karkace za su same shi. Saboda karatu kamar can ne, nan yana da alaka da nan, nan yana da alaka da nan. To kaji nan baka ji can ba, kuma baka ji can ba, kuma an tsallake ka je can. Mutum nawa ake so a yaye a kowane shekara 10 masu a'a shin bayani ba muke yi, ban fara ba, karatu muke ba. Ba ga fa takardun nan da ka sa ni ciciro, kai ka kira ni ba. A ajandan mutum nawa ake so a yayi kowace shekara da bayan shekara 5, bayan shekara 10, akan ilimin fiqihu littafai nawa ake so su iya? Akhdari sun kware, kowane shafi aka wuce za su iya karantawa. Ashmawi, Risala, Iziya, Askari, kila ko aje ga wasu na gaban su ko a wasu a nan. Mutum nawa ake yayewa a kowane shekara a ɓangaren fiqihu a nan cikin masallacin jami'a ne nan? Bangaren lugha, ƙur'anin nan da addinin nan, wallahi in dai ba da larabci za ka karanta ƙur'ani ba, wallahi you are too, too sorry, wallahi too sorry, wallahi tallahi. Transliteration to translation, ka gane addini a haka ba zai yi. Ƙur'anin arabiyyan, shi ƙur'ani da Allah tashi bayani shi sai ce ba da larabci aka sauke shi ba, a'a, shi balarabe ne. Akwai bambanci ka sauke abu da larabci da kuma balarabe. Akwai bambanci da wanda ya koyi Hausa da Bahaushe. Akwai sirrori na yare, na harshe. Sai ce ƙur'anan arabi, in kana so ka gane ƙur'ani ka san larabci. In ba larabci ka sani ba, to sai dai ka samu abin da ka samu, amma saƙon nan mai tsada da yake ciki to ba zai zo gare ka ba, ba zai zo gare ka ba. To cikin ajandansu nan su yaƙe mu a addini, Sai suka tsara. A yanzu dai a Najeriya babu syllabus ɗin za ka riƙe a Najeriya a yanzu ka ce wannan syllabus ɗin zai yayi maka malami. Wannan ana faɗi with full confidence. Karatun firamare inda jihar Kaduna ne kaf ɗinta, makarantar da za ta karantar da addini, gwamnati ta ɗauki malamai ta karantar da shi karo-karo ne. Sai wanne? Sai wanne? Duk girman jihar nan fa, mu wai miliyan, wai mu miliyan 10, mu miliyan wajen 20 da wani abu. Gwamnati ka gane ba ta shirya ta tsare maka addini ba, ba dama ba ta shirya ta tsare maka addini ba ne, kashe kama take so ta yi. Karo-karo ne fa ita kadai. Sannan syllabus ɗin daga nursery 1 to primary 6, nursery dama ana dai ne kawai is corruption. To amma tun da rayuwar corruption ake sa ci gaba da yi. Asali bai kamata ya zama da nursery ba, ya kamata yaro ya san gidan shi, ya san iyayen shi, ya samu humanity na mutuntaka. Bai kamata yaro shekara 7 ya fara yawace yawace. Ya kamata ya zama yana manne da iyayen shi ne da gidansu. To amma tun da an canza, rayuwa ta canza, shi ke Allah ya sauke. To ya fita, ka kalli syllabus ɗin da gwamnati za ta baka a Ƙur'ani, da ƙyar abin da ake so ya samu izu 1. Idan ya gama firamare ya tafi secondary, ka tambaya ina syllabus ɗin da zai koyi addini. A JS junior ne ake yi addinin ke da ɗan wani kaso akan option. A SS kai ka ce ma ba addinin. In ko science za karanta, yadda ka san ma addini ya zama haram. To balantana university. To gaya min wanda ya je wani karatu a irin wannan ka ce zai zo karanta maka wai Qur'ani, ya je akwai tafsiri a waɗannan makarantun ya iya shi. Wasa yake yi. Ko Islamic studies ya karanta, sai a karantar da kai wai musulunci da turanci. Shi kuma wanda zai koyi larabci, sai a riga koya mai waƙan soyayya na su Imru'ul Kaisi, waƙan soyayya, ga budurwa yadda take, ga yadda take rawa, ga yadda kafan mace yake, ga yadda yatsarta yake. Abin da zai koya kenan. A koya mai gazalu. In bai daga waɗannan waƙoƙin sai waƙoƙin su Shamfara. Shamfara wani ɗan fashi ne, ɓarawo ne, mafitan hankali, mugun mutum ne. Shi kaɗai yakan iya buge, ba wai zaki ba, zai buge zaki ko damusa, shi kaɗai ya kashe shi, ya farke shi, ya feɗe shi, ya shanya fatan shi, ya sha iska, ya riga da shi, ya bante da shi da ɗan mara da shi. In ya harba kibiya yana waƙe ta, iskan da take fitarwa sai ya baka tsoro. Irin shi masu karatu larabci su kuma je su koya waƙan barayi da waƙan gazalu. Sai zo sai to koya maka mene? Wanda ya je wannan karatun kuma shi zai ba da shawara akan addinin musulunci. Bai ba da shawara akan me ya ce me? Ajandan su kenan dama, a yaye mutanen da ba san addini ba san Allah ba. Shi kuma Qur'ani, ku duba tun shimfiɗan farko, ba faɗi aya ko ɗaya ba, faɗi hukunci ko ɗaya ba, sai aka ce zalikal kitabu la raiba fi. Qur'anin fa gashi a gaban ka, sai aka ce wancan littafin, zalika wancan, saboda sifan Allah ne. Kusa yake amma nesa ne. Kada ka hadis Qur'ani amma nesa yake da kai, amma kusa yake da kai, saboda sifan Allah ne. Allah na kusa da kai kuma nesa da kai yake. Lokaci ɗaya haɗa kishiyoyi guda biyu. Galibi idan mutum na kusa ba ne baya nesa, in yana nesa baya kusa. To shi Allah ba haka yake ba. Kusa yake amma nesa yake, nesa yake amma kusa yake, haka Qur'ani yake. La raiba fi. Saboda abinda mutane suke tantance abubuwa guda biyar ne, ba haka aka gina addini ba. Mutane idan sun ga abu sai su ce akwai shi, idan za su shaƙi abu sai su ce akwai shi, idan za su ji abu sai su ce akwai shi. Duka waɗannan sun kasa, ba da su ba da haka aka tsara addini ba. Kawai ban faɗi komi ba, ladan ya tsaya ma a kai, Malam Bello ya zo, liman yana ta cewa aya kasheji, ni kuma ga gaba ɗaya takardun na ko ɗaya ban karanta ba. A kuma dama ma ci rani ne na zo ko dama ba ni ne ma mai karatun ba, babban malamin mu baya nan ne aka ce yanzu abin da dan shirya kuma ban samu na gabatar tsakani da Allah. Amma dai shay khairu min la shay. Yan uwa, wajibi ne ya zama mu addinin mu shine a gaban mu, kuma tsarin da aka ba mu mutum gudanar da addini, wannan tsarin ba zai fidda mu ba.
Sai dai mu zauna mu da yake addinin namu ne, muka ce za mu fitar da mu kan tsarin za mu yaye wanda za su gane addini su karantar da mu addini. Amma tsarin da suke da shi, a'a, ba zai riƙe mu ba. Idan ma da ba zai riƙe mu ne kawai ba, tsarin ma zai zaga ne ya halaka mu. Saboda haka kowa ya ta kan shi. Ibn al-Qayyim yana cewa in an kasa zama daula, kai ka zama daula, kai ta kanka. In ta kure, kun gani da gona ma zani nan da tsawon rai subahi na yi na saboda abin da dina na koma na ma'aikatan ma an ci duk koran su za a yi. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya koma gona ya kama aiki, ya nemi yadda zai yi. Yan uwa, addinin nan shine a gaban mu, kuma mutanen nan suna da ajandojinsu, kuma abin da suke so mu lalace. Amma ban samu karanta komai ba a cikin rubutun na rubuta, kuma dama ba ni ne zan yi karatun ba, malaminmu ne zai yi, Malam Shabi Salihu Almadani. In ya zo shi zai muku karatu, ya zo da handout. Da ni ne aka gaya ma sati 2 ko guda na baku papers. To amma ba ni ba ne, kuma ina da uzuri. Amma dai na faɗi kalmomi kuma na roƙon gafara saboda ban samu daman karanta karatun ba. Abubuwan da na faɗa daidai kuma muka dace, sai muna fatan dacewa wurin Allah. Amma ina so zan yi addu'a don Allah ku bani in yi addu'a, roƙi Allah mu yi tawassuli da ayyukan mu na alheri. Ya Allah, wannan masallaci da duk wanda suka ba da gudunmuwa wajen asasa wannan masallaci da wanda suke gudanar, ai ni da an kira sallah na ni daga na tashi nan na tashi, sai dai liman da su su ci gaba. Ina so in yi addu'a ne don Allah ku taimake ni. Duk wanda ke wannan masallaci, ya Allah ka ƙara buɗe mashi ƙofar alheri, ka tsare mana rayuwar shi. Wannan fitina da ake fama da shi, wannan fitina, ya Allah ka tsare mana rayukanmu, ka tsare mana iyalanmu da hanyoyin samu. Ya Allah, duk wanda ke da gudunmuwa da ya ba da wurin asasa wannan masallaci ko ci gaba da rayuwar shi a yau, ya Allah ka yi mushi ɗauki, ka haskaka mushi rayuwa da fitillanka, inuwanka ta rahama, ya Allah ka lulluɓe shi da ita ta gaba ta baya ta ko'ina. Kuma Allah ya saka ma kowa da alheri. Ni kuma rauni na da na zo na samu rauni ban samu yin karatun ba, ina roƙon gafara don Allah ku yafe ma. In kuma malam ya zo, insha Allah ina sa ran in ya zo zai yi abin da ya kamata fiye ba ma fiye ba, ba ma za ka haɗa ba dama. Shi ya yi karatu ne a Madina, zai yi karatu mai zurfin gaske. In Allah ya za a amfana. Duk da aka ji ya samu mafita ya dawo, da Allah ya ƙoƙari a halarta dan ya gabatar da faifan da ya kamata ya gabatar. Allah ya saka mu kowa da alheri. Kuma in an rubuta tambaya malam zai amsa. Inda mai wani in gyara ne kawai zan saurara, amma tambaya da me da ƙarin bayani da me duk ku yi haƙuri. Dama dai na zo ne dai mu gaisa, a tambayi ladan da malam da liman, su za su ƙarishe sauran bayanai. Allah ya saka mana da alheri baki ɗaya. Wa subhanakallahumma.
Karatun tun daga Ahlari aka fara. Ina jin yanzu ma an kai askari malam ko? Hana shi ma malam ya zo ya ci gaba da nashi ba. Wannan abubuwa ne wanda yake dama kullum ana son a rinƙa yin shi. Saboda haka in Allah ya yarda a madadin kwamiti, kuma wanda ya karanta addini da wani yare ba larabci ba, to babu ko shakka yana da takaitaccen, zai samu takaitaccen fahimtar menene saƙon musulunci ke nuna. Wato ya tuna mani wani bawan Allah bayan an gama sallar juma'a wata rana a nan masallacin, ya zo ya same ni kamar ka ce a husace, wai me ke damun limamin ku ne? Ga dukkan alamu dai baƙo ne. Na ce na mene? Sai ya zai ranka huɗu ba yana ihu. Wato akwai abin da ake cewa nuduba ko a larabci. Malam da yake adibi ne kuma larabci fannin sa ne. Wani huɗu ba yayi akan wani ko ta'aziya ko wani dai abu hakan nan, ya kawo su wasu baitoci na rasa'i yana irin so. A taƙaice dai tunda ba ya sani ba ne, sai fassara irin a ɗin nan da akan yi, irin salon magana dai wanda Laraba ke, sai ce wa ihu ake. Wanda kuma lokacin da malam ke huɗu ba, inda mutum ya san larabci yana jin zauk ɗin, zai fahimci menene ake faɗa. To a dunkule dai wannan jawo hankali ne da malam ya mana akan cewa mu tashi mu nemi ilimi kuma mu nema don Allah, babu ko shakka Allah zai taimake mu fahimci addinin nan yadda ya kamata. Idan bai Yahude ya shigo cikin addinin nan dan ya fahimci addinin, yawa addinin zagon ƙasa, to kaga mu yafi kamata mu fahimci addinin don mu kare addinin.
Ko matuƙar ba mu fahimci addinin ba, bayan da za mu ba shi kariya. Faqidu shay la yu'tihi, wato Bahaushe ya ce huntu ba kyautar riga. Saboda haka muna ƙalubale ne wannan malam ya sa mana a gaɓoɓi mabambanta. Muna fatan Allah ta'ala ba mu ikon gudunmuwa. A muhadara na gaba wanda za a gabatar gobe idan Allah ta'ala ya kai mu a masallacinmu na anguwan ɗan jinjiri kenan nan ko nan kusa kaɗan babu nisa, wanda Dr. Muhammad Awal Aminu Kwaso zai gabatar shi ma irin wannan lokaci bayan sallar magariba, mai taken maza ba da Ramadan. To yanzu an gama Ramadana, sai kuma mene? Da fatan Allah ta'ala ba da ikon zuwa. Wannan shine za a yi gobe in Allah ta'ala ya kai mu a irin wannan lokacin tsakanin magrib da isha. Bayan an yi gobe kuma Litini, bayan an yi gobe Lahadi, Litini kuma idan Allah ta'ala ya kai mu a za mu koma can ƙawar kenan. Akwai wanda Sheikh Muhammad Jibril zai gabatar mana mai taken shi kuma wasu irin darussa ne muka fa'idantu da shi cikin watan azumi, don mun fito cikin watan azumi ne. To wani irin darussa ne muka fa'idantu da shi na masallacin ƙofar gidan marigayi Walin Zazzau kenan. Da fata Allah ba da ikon zuwa. Idan ana tafe za a rinka jin sauran program din insha Allah. Aladan ina jin za a kira sallah haka nan ne dai kai ko?
Wannan din ba ya yi.
Eh, shi a dama wannan na wannan shi ba za a ci sauti ba.